Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewar gwamnatinsa na yin duk mai yiwuwa wajen bunƙasa harkar noma da samar da abinci a Najeriya. Gwamnan jihar Osun ya jaddada mubaya'a tare da musanta batun ficewarsa daga jam'iyyar PDP. Shugaban sojin ƙasa na Najeriya ya yaba wa gwamnan jihar Kaduna bisa jajircewa wajen magance matsalar tsaro a jihar. Jam'iyyar ADC ta buƙaci magoya bayanta da su yi adawa da jam'iyya mai mulki da hujja ba da zagi ko cin mutunci ba. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Lahadi 11 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewar gwamnatinsa na yin duk mai yiwuwa domin farfaɗo da harkokin noma da samar da abinci a ƙasar. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne yayin da yake ganawa da shugaban ƙasar Brazil a yayin da ake fara taron ƙungiyar ƙasashe ta BRICS karo na 17 a ƙasar ta Brazil. Taron dai zai shafe kwanaki 2, wato Lahadi da Litinin, a cewar sanarwar da mai baiwa wato hadimin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar. Shugaba Tinubu ya ce wasu tsare-tsare mara kyau a baya sun taimaka wajen hana samun ci gaba a ɓangaren noma da samar da abinci a Najeriya. Haka zalika ya tabbatarwa da shugaban Brazil cewar tuni Najeriya ta fara samar da wasu manufofi domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar wanda zai yi gogayya da sauran ƙasashen duniya, musamman a ɓangaren noma. Haka zalika ya ce Najeriya a shirye take wajen ƙulla alaƙa da Brazil domin ganin an ɗauki matakin take wato wajen ƙara bunƙasa samar da abinci a tsakanin ƙasashen biyu. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce zai amince, wato Najeriya za ta amince da yarjejeniyar da za a samar tsakanin ƙasar da Brazil domin kawo gyara a ɓangaren kasuwanci, sufurin jiragen sama, makamashi, samar da abinci da kuma harkar ma'adanai. Ya kuma ce gwamnatinsa na ƙoƙari domin farfaɗo tare da bunƙasa harkokin kiwon dabbobi a Najeriya. Da yake mayar da jawabi, shugaban ƙasar Brazil ya tabbatar da cewar za a aiwatar da duk wata yarjejeniya da aka cimma da Najeriya ba tare da an ɗauki tsawon lokaci ba domin ganin an kyautata tattalin arzikin ƙasashen biyu da kuma hulɗa tsakanin ƙasashen. Gwamnan jihar Osun ya tabbatar da cewar har yanzu yana nan daram cikin jam'iyyar PDP. Gwamnan Ademola Adeleke, a wata sanarwa da ya fitar jiya Asabar, gwamnan ya jaddada mubaya'a ga jam'iyyar PDP, yana mai cewar har yanzu yana nan daram a cikinta. Sannan ya ce ba zai fice daga cikin jam'iyyar ta PDP ba, wadda ya samu nasarar zama gwamnan jihar a zaɓen 2022 tare da doke ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC. Ya ce ana ta yaɗa jita-jitar cewar zai fice daga cikin jam'iyyar tasa tare da komawa jam'iyyar APC, sai dai ya ce zai sauya sheƙa, wato ba zai sauya sheƙar ba, zai ci gaba da zama cikin jam'iyyar su ta PDP. A cewarsa, ya mayar da hankali ne wajen cika alƙawura guda biyar da ya yi wa al'ummar jihar Osun domin samun nasara.
Wannan dai ba shi ne karo na farko da gwamnan ya ƙaryata labarin ficewarsa daga jam'iyyar PDP ba. A kwanan nan dai ana ta yaɗa jita-jitar ficewar wasu gwamnoni daga jam'iyyunsu tare da komawa jam'iyyun, wato sabuwar jam'iyyar adawa ta ADC, wadda wasu ke ƙaryatawa. Sabuwar jam'iyyar ADC dai tana ta kwasar manyan 'yan siyasa a Najeriya, wadda ake kallon hakan barazana ce ga jam'iyya mai mulki ta APC, musamman a babban zaɓen 2027 da ke tafe. A nan kuma jam'iyyar ADC ta buƙaci magoya bayanta da su yi adawa da hujja ba da zagi ko cin mutunci ba. Bayan ƙaddamar da komawa cikin jam'iyyar ADC a matsayin wadda za su tunkari zaɓen shekarar 2027 da ke tafe, tsohon ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola ya buƙaci 'yan jam'iyyar da su yi zagi da adawa, su yi da hujja maimakon zagi. Aregbesola ya bayyana haka a Legas tare da aike da saƙo ga magoya bayansa, wanda ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar APC tare da komawa jam'iyyar ADC, har ma aka bashi muƙamin sakatare a cikinta. Ya buƙaci magoya bayan nasa da su yi adawa da hujja ba zagi ko cin mutunci ba. Sannan ya gode wa dubban magoya bayansa da suka tarbe shi a filin sauka da tashin jiragen sama na Legas. Yana mai cewar ko da 'yan jam'iyya mai mulki sun zage su, kada su rama, su nemi amsar tambayar tashin farashin kayan abinci, tsadar rayuwa da tattalin arziki. Tsohon gwamnan jihar Osun ya kuma buƙaci magoya bayansa da su nemo amsoshin tambayoyin halin da noma ke ciki a Najeriya da kuma yadda aka jefa mutane masu yawa cikin talauci. Aregbesola ya koma Legas bayan taron ƙaddamar da tsayar da jam'iyyar ADC a matsayin wadda za su yi takara tare da ƙalubalantar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027 da ke tafe. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya, ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
Masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kuma shugaban kwamitin aiwatar da garambawul kan harkokin kiwon dabbobi, Farfesa Attahiru Jega, ya yi gargaɗi cewar Najeriya na iya fuskantar kasadar ƙarancin abinci mai gina jiki da yara idan Wato ga yara idan har ba a aiwatar da tsarin sake fasalin kiwon dabbobi na gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ba. Ya kuma bayyana cewar a ƙoƙarin da ake yi na cike giɓin da ake da shi a Najeriya a ɓangaren abinci mai gina jiki, Najeriya na kashe maƙudan kuɗaɗe da suka tasamma naira biliyan 1.5 a duk shekara wajen shigo da kayayyakin kiwo, wanda galibi madara ta fi yawa, wadda ke da kuma ƙarancin sinadaran gina jiki. Haka zalika Jega ya ce daga nan zuwa shekarar 2030, idan ya kasance an aiwatar da tsare-tsaren da kuma gyare-gyare a kan kiwon dabbobi na shirin Shugaba Bola Tinubu, Najeriya za ta iya nasarar ƙirƙiro ayyukan yi kusan kimanin miliyan 5 ga matasa ta fuskar samar da wadataccen nama, kiwo, fata da sauran kayayyaki da kamfanoni ke buƙata, musamman domin taimakawa matasa da mata a yankunan karkara da birane wajen samun aikin yi. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban kwamitin majalisar dattawa mai kula da ayyukan noma da raya karkara, Salihu Mustapha, ya bayar da shawarar ware kashi 6 cikin 7 na kasafin kuɗin Najeriya domin samar da ayyukan yi a ƙasar. An gudanar da laccar ne wadda wato laccar wannan shekara ta 2025 ne kamar yadda aka saba yi kowace shekara ranar Litinin da ta gabata a Jami'ar Ilorin da ke jihar Kwara domin girmama wani ɗan majalisa. A nan kuma shugaban sojin ƙasa na Najeriya, Lutanar Janar Olufemi Oluyede, ya yaba wa gwamnan jihar Kaduna bisa ƙoƙarin ganin jihar ta zauna lafiya. Da yake jawabi a ɗakin taro na Sir Kashim Ibrahim da ke Kaduna, Oluyede ya ce an samu ci gaba mai tarin yawa a jihar Kaduna bisa jagorancin gwamnan jihar, Sanata Uba Sani. A cewarsa, dabarun da gwamnan ya ɗauka ya sanya jihar ta zauna lafiya. Ya ƙara da cewa tun lokacin da Uba Sani ya zama gwamna a jihar Kaduna ake samun ci gaba da nasara a ɓangaren tsaro a jihar. Wuraren da suke da hatsari a baya kamar Birnin Gwari da babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja ta zauna lafiya a yanzu, saɓanin baya da ake samun ayyukan 'yan bindiga da masu garkuwa. Shugaban sojin ya yaba wa gwamnan tare da bayyana jin daɗinsa dangane da karɓar da gwamnan ya yi wa bikin ranar sojin ƙasa ta Najeriya tsawon shekara 166, wato 162. Haka kuma ya yaba masa bisa gudunmawar da yake baiwa sojin musamman a jihar Kaduna. Da yake mayar da jawabi, Gwamna Uba Sani ya bayyana jin daɗinsa tare da shan alwashin ci gaba da taimakawa jami'an sojin a faɗin jihar. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran ranar na daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu yi ci gaba da hutun ƙarshen mako lafiya. Mu wuni lafiya.